Barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na musamman na shagulgulan sallah. Yau take rana ta biyu ga sallah, inda sarki yake yin hawan daushe. Hawan daushe hawa ne da sarki yake zagaye unguwarsa sannan ya dawo gida. Yana gudanar da wannan hawan ne washe garin Idi. Sunana Asiya Musa Sani, ku biyo mu don ganin yadda hawan zai kasance.
A wannan hawa na daushe, Mai Martaba Sarkin Kano yake fita daga Ƙofar Ƙwaro don zuwa babban ɗaki. Ya gaida mahaifiyarsa kuma ya yi mata barka da sallah. Amma kasancewar wannan shekara mahaifiyarsa ba ta raye, sai ya ja linzamin dokinsa ya tsaya a daidai asibitin Hasiya Bayero, inda duk hakimansa za su wuce ta gabansa suna miƙa gaisuwa. Wani masani a masarautar Kano ya bayyana wa DM News dangane da yadda wannan hawa na daushe yake kasancewa.
Sarki ta Ƙofar Ƙwaro zai fito. Daga Ƙofar Ƙwaro zai biyo zuwa bakin, da Ƙofar Ƙwaro zai biyo zuwa bakin mararrabar da ta haɗa da Sauran Ɗinki da Daneji, ya gangaro zuwa Kabara, ya biyo ta ƙofar gidan Koguna, ya tafi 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 dai har ƙofar gidan Mai Girma Galadima. Ƙa'ida in ya zo zai shiga babban ɗaki domin ya gaida mahaifiyarsa. Daga nan idan ya fito zai gangara nan ma ya karɓi gaisuwa daga hakimai da manyan baƙi kuma wanda suka zo taya murna.
Martaba sarki ya gama karɓar gaisuwa, zai wuce ƙofar kudu yayin da gwamna da manyan baƙi suke dakonsa.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara lafiya.
Bayan nan ne mai martaba zai karɓi sukuwa daga dukkan hakimai da ragowar mahaya dawakai, inda za su kawo masa caffa.
Gafara.
Kazalika DM News ta tattauna da wasu daga cikin waɗanda suka samu damar zuwa kallon wannan hawa.
Gaskiya na yi farin ciki sosai saboda daman duk a rayuwata babu abin da na fi ƙauna a sallah kawai irin na zuwa hawa na ga mutane na ga sarki shi na hankali na ya kwanta. Gaskiya ban ji daɗi ba sosai don gaskiya har aka yi sallah gama babu inda na ji. Eh mana. Kawai ni abin da ya fi burge ni na ga irin 'yan lufudi suna shigowa da fadawan sarki, wakilai da kuma shi kanshi sarkin.
Sunana Fatima Sani Sadi. Gaskiya na yi farin ciki sosai saboda ni kaina na ji daɗin wannan abin da aka yi, saboda na nishaɗantu kuma na ƙayatu. Gaskiya duk shekara ne tun ina ƙarama. Eh. Gaskiya na ji baƙin ciki sosai saboda na tama wa hawa. Kawai ni abin da yake burge ni 'yan lufud. Yana burge ni, ni shigarsa ce take burge ni, amma ni baya burge ni a fuska dai baya burge ni, amma ni shigarsa tana burge ni. Saƙon da zan miƙa musu, su ma su daure su dinka zuwa kallon hawa domin su ma in suna da wata damuwa za su iya. Kullum ai sai mun yi chatting da su. Ai ko jiya mun haɗu da su.
To masu kallon mu, kun ga yadda sarki ya gudanar da hawan daushensa, sannan kuma kun ji ra'ayoyin mutane game da hawan nan na wannan shekarar. Sunana Asiya Musa Sani tare da abokin aiki na
Hamid Kabir Inuwa. Don haka ku ci gaba da bibiyar DM News.